Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Mijin Balaraba ɗiya ga gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce yana bikon matar tasa a gaban alkali, sai dai lauyanta ya ce suna nan akan bakansu na yi wa mijin nata hulƙi ₦50,000. Matashin nan da ake zargi ya taya mahaifiyarsa kishi wajen kashe kishiyar mahaifiyar tasa ya bayyana a gaban alkali, har ma ya ce ya amince da zargin da ake masa na kashe kishiyar mahaifiyar tasa da ‘yarta. Wannan dai na zuwa a daidai lokacin da shi ma ɗan canan nan Mr. Gang da ake zargi da kashe matashiya Ummita ya shaida wa kotu cewar tun fil azal Ummita ce ta yi yunƙurin ɗaukar wuƙa tare da yi masa lahani, shi kuma ya amfani da karatun kakansu Gursuli uban ‘'yan cana ya fusge wuƙar daga hannunta. Za mu ji yadda shi ma wani mutum ya aike da matarsa zuwa barzahu kan guntun biredi, waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masallan magana kan ce ka sha kallo. Yau dai shirin zai zaman to waiwaye ne da 'yan magana kan ce adon tafiya kan karuwar manyan laifuka da suke afkuwa a nan jihar Kano waɗanda a baya ba a saba ganin su ba, da suka haɗar da garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa da fashi da makami da kuma kisan kai. Kuma wani abin ban al'adabi shine galiban duk inda kaga hakan ta faru, waɗanda ake zargi da yin hakan suna da nasaba ta kusa ko ta nesa da waɗanda aka yi wa hakan. Ko da yake dai masanin halayyar ɗan adam ɗin nan Profesa Sani Lawan Malumfashi na Jami'ar Bayero da ke nan Kano ya ce ƙaruwar hakan akwai wasu tarin alamomi waɗanda suke nuna ƙurbar sa'ati, wato dai ƙiyama a kusa, da ma wasu manyan dalilai da za ku ji su, amma dai idan kun biyo mu sannu a hankali cikin wannan shiri. Akwai dai tarin misalai na garkuwa da mutane da kuma kisan kai waɗanda aka yi su a shekarun da suka gabata. Misalin farko wanda ya addabi mutane a zukatansu shine yadda aka sami wani matashi da ya je gidan ‘yar uwar mahaifiyarsa a unguwar Ɗanbare, ya ɗauki taɓarya ya rabke ta da ita tare da ‘ya'yayanta, wai domin ya ɗauke wayoyinta. Can baya ma idan mai sauraro ka iya tunawa, an samu wata kishiya wata ta yi garkuwa da ‘yar kishiyarta a unguwar Tukuntawa, bayan da ta ga asirinta yana neman tonuwa sai ta kashe yarinyar tare da jefa gawa ta cikin rijiya. Sannan misalin baya-bayan nan shine batun yarinyar nan Hanifa, wacce labarin ta karaɗe duniya gaba ɗaya, da aka samu malamin su ya yi garkuwa da ita, bayan da shi ma ya fuskanci Hanifar ta gane shi sai ya kashe ta tare da binne gawarta. Misalin ƙarshe-ƙarshen nan dai shine labarin da ya faru a unguwar Rijiyar Zaki, wato dai labarin wani matashi a unguwar Fadama da ake zargi ya yi amfani sukundireba wajen caccaka wa kishiyar mahaifiyar tasa a wuya, sannan kuma ya ɗauki ƙyalle ya shaƙe wata ‘'yar ƙaramar yarinya wacce ake zargi wacce ika ce. Wannan lamari dai ya dugunzuma al'ummar jihar Kano, sannan kuma ga labarin kisan Ummita wacce ɗan ne ya kashe. Waɗannan dai kaɗan ne daga cikin misalai na kashe-kashe da ake samu a jihar Kano, wanda kuma galiban idan mai sauraro ya tsaye tsayi zai ga cewar dukkaninsu suna da alaƙa da juna. Masanin halayyar ɗan adam ɗin nan a Jami'ar Bayero, Profesa Sani Lawan Malumfashi, ya bayyana cewar akwai tarin damuwa da kuma tashin hankali da ma wasu cututtuka da suke damun waɗanda aka samu da irin wannan kisa.
Tun da ake kashe-kashen nan har yanzu babu wata rana ɗaya da aka ce yau gashi waɗanda suka yi kashe-kashen nan shekaru 5 da suka wuce, babu ƙwaya ɗaya har yanzu da za a ce gashi a fili an kai shi kotu, an yanke hukunci, kuma an zartar da hukuncin gashi a fili mutane suna gani. Babu wannan hukuncin. Waɗannan kaɗan ne daga cikin dalilai da suke jawo waɗannan abubuwa ɗin: ƙarancin tarbiyya, ƙarancin kulawa daga iyaye, ƙarancin kulawa daga gwamnati, ƙarancin kulawa daga makwabta.
Ko da ke wasu daga cikin al'umma na kallon cewar rashin yayata hukunce-hukunce kan irin waɗannan laifuka na taka muhimmiyar rawa na wajen ƙaruwar irin waɗannan laifuka. Haka ne sanya barista Abba Hikima Fage ya ƙara nanata hukunce-hukunce har ma da hukuncin wa nafsu bin nafsi da za kamata a yi akan waɗanda aka samu da kashe mutane ko garkuwa da su, wato dai manyan laifuka.
Laifukan nan hukuncinsu ba ƙarami ba ne ba. Hukuncin kisa shine a kashe mutum shi ma.
Hukuncin kidnapping da sauransu shine mutum zai tafiya ɗaurin rai da rai har abada a gidan yari har ya mutu. Saboda haka wannan ba ƙananan laifuffuka ba ne ba. Kuma muna kira akan shugabanni, idan an yanke wa jama'a hukuncin kisa, to su ringa saka, musamman gwamnati ko gwamna, su ringa saka hannu akan death warrant, ma'ana su ringa aiwatar da hukuncin kisan da aka yanke wa wasu daga cikin mutane. Kuma idan za a yi wannan abin, a yi shi a gaban mutane kowa ya gani. Wannan shine abin da zai jawo samun sauƙi a cikin abubuwan da ke faruwa. Dama amfanin hukunci ai shine ya hana mai shirin yin laifin yin wannan laifi.
Barista Abba Hikim Mafage kenan. Abu ne dai mawuyaci ga hukuncin da aka yanke masu irin waɗannan laifuka an zartar da shi, musamman ma irin hukuncin nan na kisan kai ko kuma ɗauri rai da rai, wanda galiban za ka ga gwamnoni ba su cika rattaba hannu akan irin waɗannan hukunci ba, lamarin da ke haifar da cunkoso da ƙaruwar manya-manyan masu laifuka a gidajen gyaran hali, sai dai kawai su ci abinci su kwanta su yi bacci. A yau ne dai kotun da ke sauraron irin waɗannan ƙararraki na kisan kai ke ci gaba da zama a faɗin jihar Kano. A yau ne dai matashin nan da ake zargi da caccakawa kishiyar mahaifiyarsa sukundireba da kuma kashe 'yarta ya gurfana a gaban kuliya. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari.
'Yan sanda na sa gurfanar da matashin mai suna Gaddafa Sagir Rijiyar Zaki a gaban kotun majisir mai lamba 29 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Talatu Makama bisa kunshin tumar kisan kai wanda ya saba da sashen 221, inda mai gabatar da ƙara barista Gazzali Mai Garbici ya roƙi kotu da ta ba da dama a karanto wanda ake tuhuma. Kotu kuma ta umarci jami'inta Ibrahim Koya da ya karanto masa. Bayan karanto masa ya amsa laifinsa nan take. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 2 ga watan 3 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Ana da zarginsa da kashe kishiyar mahaifiyarsa da kuma 'yarta a unguwar Rijiyar Zaki.
Kotu.
A wani labarin kuma daga babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Hotoro ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salisu Isa Kura, kotun ce ta ci gaba da sauran shari'a da ake yi wadda wani matashi ya yi ƙarar surkansa akan ya kashe mata miliyoyin kuɗaɗe domin neman aurenta, amma kwatsam sai ake neman aurawa wani. A zaman kotun na yau, kotun ta amince da buƙatar lauyan mai ƙara akan cewar kotun ta dakatar da aurar da budurwar tasa. Kotu kuma ta amince ta ba da umarnin dakatar da aurar da ita ga kowa har sai shari'a ta gama aikinta.
Kotu.
Ita ma babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ta ci gaba da sauraron kariyar da Mr. Frank Geng, wato ɗan canan nan, ke yi wa kansa bisa zarginsa da kashe budurwarsa mai suna Ummu Kulsum Sani Buhari, wato Ummita. A zaman kotun na yau ya bayyana kotu cewar duk damuwar da aka sa shi inda ya kwashe tsawon lokaci yana buga gidansu kuma ruwa na dukansa ba buɗe masa ba, amma da ƙarshe aka fito aka karɓi karanta aka shiga da shi cikin gidan aka kuma kulle ƙofar, shi kuma aka bar shi a waje. Kuma ya ce bayan ya shiga cikin gidan ta kama shi da zagi har ta dinga zabga masa mari har sau huɗu, inda ya ce dama marin bayo ta fara yi ba. Ta kuma shiga ɗaki ta ɗauko wata wuƙa ta nufe shi da ita, shi kuma ya murɗe ta ya ƙwace wuƙar. A nan ne ake zargin ta kama masa maƙarfafa har tabaransa na ƙara gani ya faɗi. A nan take ya koma makahon dole. Kotun dai ta ɗage zaman zuwa ranar 7 da 8 ga watan 2 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
Kotu.
To an gaida Baka Noma, Allah sanya mu fa ƙarfin zuciyarmu. Yanzu kuma sai wani hargitsi da yamutsi da ya rincaɓe a unguwar Hausawa mazaɓar Babban Giji da ke ƙaramar hukumar Tarauni, inda al'ummar wannan gari suka hau kujerar naƙi bayan da suka wayi gari da ganin an tare yashi da kayan aiki da siminti, an kuma fara ma haƙa foundation a filoti wanda yake mallakar firamaren Hausawa ce a ƙaramar hukumar ta Taraunin. Lamarin da ya sanya al'ummar garin suka hau kujerar naƙi tare da ƙin amincewa a gabatar da wannan aiki. Wasu daga cikin al'ummar wannan unguwa sun bayyana kaɗuwarsu na fara wannan aiki ba tare da sun san wanda ya zo gabatar da wannan aiki ba.
Sunana Kabiru Albatande daga taron local gamman mazaɓar Babban Giji. Muna zargin local gamman ta siyar da wani ɓangare na makarantar mu ta Hausawa Firamare. So kuma abin da ya jawo muka ga ya dace mu zo gidan rediyo shine ita shi ciyaman na local gamman ɗinmu tun yana ɗan majalisar jiha ma shekara 4 ko allura bai taɓa kawo wannan makaranta ba. So yanzu kuma ya zama
Misali, ya ake tunanin cewar shi ya sayar da wannan waje?
So ai kaga yanzu makaranta tana wanda local government ne. So kaga ba wani wanda yake a haƙu da a ce zai zo ya siyar da guri in ba su ba.
Ko da yake wakiliyar Zinira Garba Baban Ladi ta tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, kasancewar wannan fili mallakar firamare ce, inda ya bayyana mata cewar ba su da hurumi kan kula da gine-ginen makaranta. Amma dai a matsa gaba zuwa hukumar tsara birane ta KNUPDA, inda hukumar ta ce za ta yi bincike kan lamarin. Haka kuma filin Inda Ranka ya tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Tarauni Honorable Abu Zakari, Wanda ya ce bai da masaniya game da wannan aiki. Sannan kuma filin Inda Ranka ya samu zarafin ganawa da waɗanda ake zargi su ne za su gabatar da wannan aiki, inda suka ce an gindaya musu sharuɗa ciki har da sabunta ajujuwan da samar da kujerun zama da samar da tagogi da ƙarin banɗakuna da kuma ɗaga girman katangar makarantar, wanda shi ne waƙafi na yin wancan aiki, wato dai na cire wancan fili daga makaranta. Ko da yake dai su ma ba su ba da muryarsu ba. To amma dai abin mamaki wai kare da tallan tsire shine ganin yadda wannan makaranta ba ta da gata, amma kuma aka samu wasu mutane suka shigo tare da ƙoƙarin zabtare ta. Wakiliyar Mazinnira da ta kai ziyara wannan makaranta ta ce wannan makaranta tamkar marainiya ce cikin sauran makarantu, domin kuwa makarantar a lalace take, babu tagogi, babu kujeru, babu ƙofofi, sannan kuma hatta simintin makarantar ya ɓaɓure, yaran kuma suna zaune ne a ƙasa. Wani lokacin kai ka ce daga filin damba suka dawo, saboda yadda kayansu suke lalacewa, ga rashin kintsi da wannan makaranta take ciki. Da fatan kuma mahukunta za su duba tare da ceto wannan makaranta daga hannun waɗannan mutane. To wannan kenan. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yanzu kuma sai koken 'yan kasuwar 'yan magani da ke kasuwancin magani a wasu gurare da aka ware musu a nan jihar Kano, waɗanda ke zargin ana haɗa baki da wasu mutane domin yi wa gwamnati an giza mai kan turuwa wajen tilasta musu tarewa a kasuwar Ɗangwauro. Da fari dai sun ce an tilasta musu barin kasuwar Sabon Gari, kuma ba a san ransu ba suka yi umarnin gwamnati biyayya. Sai kuma gashi inda suke ɗin ma sai gashi an ba su gajeren lokaci kan lallai su tashi nan da watan gobe domin dai tarewa a kasuwar ta Ɗangwauro, matakin da suke cewa ya yi musu tsauri. ‘Yan kasuwar sun ce a yanzu haka shagunan da aka tanada a kasuwar ba su wuce guda 700 ba. Alhali akwai masu sana'ar magani sama da 15,000. A saboda haka ‘yan kasuwar ke roƙon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya dubi Allah ya ƙara musu lokaci. Suka ce matuƙar aka yi wannan tarewa ta gaggawa to babu makawa za a iya samun dubban mutane da za su shiga garari. A saboda haka suke jaddada roƙonsu ga mai girma gwamnan Kano da ya dube su. To da fatan Allah ya sa gwamnan ya ji. Yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama, domin kuwa za mu wuce ne kai tsaye zuwa babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a filin hoki domin ci gaba da sauraron shari'ar nan da ake kanin Balaraba ya ga mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma mijinta Alhaji Uba Inuwa. Tun a zaman da ya gabata dai kotun ta sanya yau domin yin ƙwarya-ƙwaryar hukunci akan hurumin ci gaba da wannan shari'a sakamakon tirjiya da lauyan wanda ake ƙara yayi a zaman baya, inda kotun ta ci gaba da shari'ar. A nan ne lauyan mai ƙara Barista Aliyu Ibrahim Nasarawa ya shaida wa kotu cewar suna nan akan bakansu na cewar za su biya sadaki domin a sauƙaƙewa Balaraba Umar Ganduje, inda ya bayyana cewar ₦50,000 shine abin da za su iya bayarwa. A nan ne fa lauyan wanda ake ƙara, wato Barista Umar Ai Umar, ya roƙi kotu da ta bashi dama kira wanda yake karewa, kotu kuma ta amince. Haka ne sanya kotun ta ɗaga wannan shari'a zuwa ranar Alhamis 19 ga watan da muke ciki domin ci gaba da sauraron shari'ar. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, a daren jiya ne wani bawan Allah ya shigo ya kawo ₦5,000, ya ce wata baiwa Allah ce daga ƙofar Kabuga ta aiko da wannan kuɗi, ta ce a ba marasa lafiya domin aiwa mahaifanta addu'a da suka riga mu gidan gaskiya. Allah Ubangiji ya gafarta musu, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanki da ke da dukkanin masu taimakawa. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar neman taimako ta wani matashi da ya nemi a saka sunansa. Wannan matashi da ina fama da lalurar ciwon idanu, kuma mahukunta a asibitin idanu na Makka suka nemi da ya biya ₦84,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aikin idanu. Ya ce ba shi da shi, na abinci ma da ƙyar yake samu. Da haka yake roƙon ku ya bayan Allah da ku taimaka masa, ku cire shi daga wannan bala'i da yake ciki. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Yohanasu Abubakar. Yohanasu Abubakar dai tana fama da lalura na ciwon kansar mama, kuma mahukunta a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka nemi ₦36,600 a matsayin kuɗin da za a mata gwaje-gwaje da kuma fara duba ta. Wannan baiwa Allah dai an shigo da ita a cikin baburan a daidai sahu, lamarin babu kyan gani.
Don haka take roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaka mata. Sai kuma takarda wata ɗaliba da take shekarar ƙarshe a kwalejin FCE da ke nan Kano. Wannan ɗaliba da ta nemi a saka sunanta tana neman ya bayan Allah da a taimaka mata da kuɗi naira 19,000 don yin registration domin ta samu ta karɓi sakamakonta don neman aiki da kuma ci gaba da rayuwa. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma Zinira Garba Baban Ladi Abraman Hamisu na Madina shine wanda ya sarrafa na'ura don sada da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.